Sheikh Sa'id Haruna nake zamanin, wanda yake jan baki wa Sheikh Jafar ɗin nan. Yana da shago ne, ina jin da Islamic medicine. 'Yan zanga-zanga suka shiga suka yi kwaras wa shagon, rankatakaf suka kwashe kayan. Me za ka yi da kayan Islamic? Me alakan kayan Islamic da abincin da ka kasa ci a gida? Fi sabilillahi malam, an kwashe kayan shagon rankatakaf, daga shagon kawai sai kanta kake kallo. Shi ya kara, shi ya cire subsidy ne? Shi ya cire subsidy? Shi ya kara kuɗin man fetur ne? Shi ya daga kuɗin taliya? Me ya alakarsa da wannan? An kwashe kayan shagon kaf duka an tattare, kuma gwamnati ne ta bashi kuɗin shagon? Ko grant ɗin gwamnati a shagon sa yake da kaje ka tattara masa kayan shago? To wannan shine matsala. Barayi daban, yan zanga-zangar lumana daban. Da haka malamai, idan kuka tashi da ku yi magana, ku dinga tantancewa. Yan zanga-zangar lumana waɗanda su sukan zo su zauna a gefen gidan gwamnati suna daga takarda suna ce ba su yadda ba a musu adalci, su daban. Barayi masu fasa shagunan mutane, su ma cire kansu suke a cikin yan zanga-zanga, su yi gefe su fasa shaguna su kwashe. Su ba mu yadda da abin da suke ba, kuma mun yi hannun riga da abin da suke, kuma hukuma ta ɗauki mataki a kansu. Wannan shine. Saboda haka ƙasar mu tana fuskantar danja, ya kamata mu shiga cikin addu'a yanzu. Yawa, wallahi ta'ala mu shiga addu'a malam. Kaga wayannan mutanen, addu'a shine da raba mu da su. Yawa, tunda ana zanga-zangan ma ga abubuwan da suke fitowa, kalmar lallashi ba za mu iya samu ba. Mun ba da ƙuri'ar mu. To Allah kai mu 2017, Allah kai mu da rai da lafiya. Yawa, iyakar maganan kenan. Idan aka ja suka ja muka ja suka ja muka ja, abu ya gagara, mu haƙura, mu haƙura. Allah kai mu 2017. Ba za ka zo neman ƙuri'a ba? Kuma ta hannun suwa kake nema? Ba malamai ba ne? Kuma ba yanzu tsakaninmu mu da su kowa ya ga kowa ba? Kai yanzu kana ganin akwai wani malami a ƙasan nan da ya isa ya fito a 2017 ya gaya mana wai mu yi ka? Kana ganin akwai shi? To mu yi haƙuri. Shawari na zuwa ga matasa masu fita zanga-zanga, shawari na zuwa ga al'umma gaba ɗaya shine, idan aka ja masu zanga-zangar lumana, aka ja suka ja, muka ja suka ja, wala mu yi haƙuri, ya zama mana jarabawa, mu haƙura. Kar a kai ba matakin kuma za a zo a kashe mu, yaranmu kuma su zama marayu, kuma dole a dakatar da abu, kuma buƙatar mu ba zai biya ba. Kaga an yi 2-0 kenan. Shi kuma mumini la yakunu almu'minu imma'a, mumini baya zama dan abiyari ma a sha kiɗa, yana al'amura yana hange ni, yana tafiya yana hange ni, shine mumini na ƙwarai. To idan muka ja suka ja, muka ja suka ja, to fa su shugabanni ne da iko a hannunsu, to an zo matakin da dole mu haƙura, sai mu yi haƙuri mu ƙyale su. Shekara nawa ne? Nawa ya rage yanzu? Uku ne da 'yan burburi yayi ko? Sai mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu yadda za mu yi. Amma fa ka sani, takwabinmu na hannunmu, shi ne mene? Ƙuri'armu. Helikoftanmu ta yaƙi ita ce mene? Ƙuri'armu. Za kuma ka zo nema, Allah zai kawo ka. Sawa'un shugaban ƙasa ne kai, reps ne kai, sanata ne kai, gwamna ne kai, ciyaman ne kai, za ka zo nema. Ita ce helikoftan yaƙinmu, ita ce tankar ruwan zafinmu. Wallahi tankar ruwan zafinmu na hannunmu, ita ce mene? Ƙuri'armu. Allah ya kai mu. Za ka zo har da ƙafan ka dakata ko jiharmu, za ka zo kana nema. Kuma a nan ne za mu gwada maka izzarmu, daga nan za ta fara tashi mu ma. Manzo Allah ya ce mu maka biyayya a matsayinka na shugaba idan kai zalunci, ko da kuwa muna ganin ka ebi makamomi ko ka miƙa ma waɗanda ba su cancanta ba, ko ka ɗaura ‘'ya'yanka, abin da ya kamata a mana baka mana ba, mun ce ka dawo da subsidy, ka ki ka dawo da shi. Manzo Allah ya ce mu yi haƙuri mu ƙyale ka. Yawa, ba za mu wargaza ƙasarmu da hannunmu ba, amma fa za mu jira ka. Wala za mu jira ka, za ka zo 2017, za ka zo. Wannan shine. Saboda haka sha'ani na zanga-zanga ta fara canza kala. Matasa, matasa, ina ba da shawari a yi zanga-zangar lumana. Idan suka ja muka ja, Ya zamana za a mayar mana da ƙasarmu wata aba ta daban. Ya kamata ka daina auna ƙasar Najeriya da sauran kaman ƙasashe. Najeriya ba Ingila ba ce, Najeriya ba Bangladesh ba ce. Ya kamata ka sani, Bangladesh ƙasa ce waɗanda akwai masu kishin ƙasa. Shi yasa firaministan da ta ga an ja ta ja, sai ta haƙura ta ajiye musu, saboda mene? Akwai kishin ƙasar a jikinta. Wallahi waɗannan akan siyasar su ma za su iya sa a kashe ku, ballantana akan mene? Akan bayan sun hau kan mulkin. Ba sa kishin ƙasan, ba sa kishin 'yan ƙasar. To saboda haka ka haƙura, kar a kai ma mataki na gaba. Mu za mu yi kuka, ba su ba. Ko za su yi kuka, sai mun yi kuka 100 su biyo mu da 15. Yawa, a yi zanga-zanga ta lumana. In ta gagara, mu haƙura, mu jira motar ruwan zafi mu a hannunmu, ƙuri'armu. Mu jira helicopter mu a hannunmu, ita ce mene? Ƙuri'armu. Wallahi mu jira makaman yaƙin mu, su ne ƙuri'unmu a hannunmu. Allah kai mu ranar zaɓe, shine kawai. Za ka zo, wallahi Allah zai kawo ka, Allah zai kawo ka. Ba wani malami kuma da zai zo ya gaya mana wai cewa wai mu yi ka da sunan munafurci, babu shi. Yawa, saboda haka sai mun tsaya mun tantance ka, mun fayyace ka, yawa, tukunna kafin mu ga waye kai, kafin tukunna. Kuma ya zame muku izina, ya zame muku izina, yawa, ya zame muku izina. Matasa su initiative na jam'iyyu, ba lalle sai mai kuɗi ba, a tada ɗan talaka, ku mara masa baya, wanda ya san addini, yake da kishin ƙasa, yake da kishin al'umma, ya san menene ƙasar tukunna. Ku tura shi gaba, ku mara masa baya. In bayi da kuɗin ku, ku nemi kuɗin ku sa shi akai. Wannan ita ce mafita. Amma ba za mu sake wallahi kamar na sake da ba ruwa ba, ka kashe mu da yunwa, sannan ka turo kuma hukuma su harbe mu ba. A'a, mu wallahi ba wawaye ba ne. Manzon Allah ya koya mana yadda za mu yi rayuwa. Yawa, manzon Allah ya koya mana yadda za mu yi rayuwa, kuma ya ba mu labarin irin ku. Ya ce mana za ku zo irin ku shugabanni ne azzalumai, yawa, waɗanda su kashe ku ba a bakin komai yake ba. To abin da ya rage shine mene? Idan aka sallata muku su, ku yi haƙuri, ku ci gaba da addu'a, ku nemi hakkinku a wajen Allah. To za mu yi zanga-zangar lumana, ba za mu saci kayan kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba. Amma fa idan ta matsa, kuka ja muka ja, kuka ja muka ja, to a haƙura, a haƙura, a haƙura, a koma mu jira mene? Motar ruwan zafin mu tana nan zuwa 2017. Sha Allahu ta'ala, muna da motar ruwan zafi a mene? A 2017. Ita ce ƙuri'ar mu. Ƙuri'ar mu motar ruwan zafin mu, ƙuri'ar mu helicopter mu, ƙuri'ar mu takwabin mu, da ita za mu kada kai. Shine kawai, ba duka ba zagi. Za ka zo har gaban mu nema da ikon Allah, har anguwannin mu za ka shigo, har jihar mu Allah zai kawo ka. Kuma daga nan za mu gwada maka waye kai, insha Allahu ta'ala. Yawa, kuma talakawa a cire kwaɗayi. Idan Allah ya kai mu gaba, mu san yayi za mu yi. Allah maɗaukakin sarki ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ka kawo mana zaman lafiya. Matasa, a bi a hankali. Yawa, a bi a hankali. Iyakanta shine ka ce za ka fito zanga-zanga. Idan kun yi ƙone-ƙone, kun yi fashe-fashe, kun yi sace-sace, aka zo aka saka garin a cikin curfew, to ta ina za ka fito? In ka fito kuma hukuma su yi aiki a kanka. To an yi sai inda ake so a je kenan. Kaga ba a je ba. An ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Ka zo ka fasa shagon mutum. Me alaƙar shagon sa da subsidin da aka ɗaga? Ka je ka kwashe masa kayan Islamic. Me alaƙar Islamic da subsidin da aka ƙi dawowa da shi? Ka shiga sakatariya ka sace, ka sace mene? Kwamfuta, ka sace kujera, ka sace kaza, ka sace kaza. To me alaƙar ta wannan kuma da subsidin da aka ɗaga? Sakatariyar ita ta sa aka ɗaga subsidin? Haka za a sake zuwa a cikin kuɗinka na ƙasa, ka saci kayan da bai fi miliyan 1 ba, a ware kuma biliyan 2 a ce a kai ma'aikatan. Barayin su sake wawushewa, ka sake ci baya. Kuraye su sake wawushe kuɗin. Saboda haka matasa, mu dinga yin abin da zai zama mana alkhairi a rayuwa. Mu yi abin da zai zama mana alkhairi. Shi jahilci ba abin da yake kai ma mutum sai zuwa ga nadama. Jahilci bai tura kowa face sai kai ka zuwa ga tashar nadama. Mu cire jahilci.
Tunda dokar ƙasar ta bamu dama mu yi na lumana, a dokar ƙasar ma har hukuma za a bamu ne kamata su yi gadin mu. Idan dai za ka yi zanga-zangar lumana, dole ne a baka hukuma da za ta lura da kai, ta tsare ma lafiyarka har ka gama ka dawo gida. Haka abin yake. To tunda akwai wannan, mu yi na lumanan mana, mu yi na lumana. Me na sata? Me na fashe-fashe? Me na ɗaukan dutse kana jifan hukuma? 'Yan sanda su suka daga ma subsidy? Civil defense sun daga ma subsidy ne? Soja sun daga ma subsidy? Ba su suka daga ba. Su ma tare da su muke shan wutan, su ma tare da su muke shan wutan. Yadda kake sayan masara ₦1,100, haka police yake sayan yaje kasuwa. Ba zai ce ga uniform ɗina ba ni a ₦700 ba, ga uniform ɗina ba ni a ₦500 ba. Bai yiwuwa haka. Yadda kake shan wutan nan, haka fa idan ka tashi sayan taliya, yadda da ka saya a 850, haka soja land army yake zuwa ya je saya a 850. Ba zai ce ga kakina sayar min a 200 ba, ba zai yiwu ba. Da haka tare da su muke shan wutan, kuma ka zo kana jifan su, kana zagin su, kana cin mutuncin su, kana zagin su, ta ina za su barka? Alhalin su an tura su su yi aikin su ne, ba za su barka ba. So wallahi wani lokaci, wallahi matasan mu, malam, ni ina kasa gane tunanin mu wani iri ne, ina kasa gane tunanin wani iri ne. Mu dinga yin abin da zai haifar mana da ɗa mai kyau, mu dinga yin abin da zai haifar mana da abin da gaba mai kyau. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Yawa, constitution ɗin ƙasa ta ba mu dama mu yi zanga-zanga na lumana. Yanzu ka duba zanga-zangan da aka yi ranar farko a Jos. Solomon Dalung ya fito, an jagoranci mutane, an je an yi cikin mene, cikin kwanciyar hankali, aka dawo. Lokacin sallah masu sallah suka yi sallah su, aka koma. Na ce cif, gaskiya ne, wato yunwa ashe za ta iya haɗa kan 'yan Najeriya. Yunwa sai gashi ta haɗa kan 'yan Najeriya a Jos. Aka yi, aka je, aka dawo. To da Allah haka bai fi daɗi ba, inda a ce maka sauran jihohi gaba ɗaya za su fito, yawa, a yi irin wannan, a yi irin wannan, me zai jawo a kulle gari? Ba za a kulle ba. Za ku fito ku yi zanga-zangan ku kuma ku koma mene, kowa ya koma gidansa lafiya. Ka fito ka zo ka nemi abincin ka washe gari. In an ce da zanga-zangan lumana, ka fito ka zo ka yi, ka koma gida. Ba ruwanka da fasa shagon wani, ba ruwanka da jifan ɗan sanda, ba ruwanka da jifan civil defense, ba ruwanka da jifan abin nan a soja. Alhalin da mene, da bakin wuta a hannunsa, ta yaya za ka jife shi yana ganin za ka illata shi ya barka? Ba zai yiwu ba. Ga motar ruwan zafi kana jifa, da dutse da ruwan zafi wanne ne zai tsaya? Eh malam, wannan mummunan lissafi ne abin da matasan mu suke, mummunan lissafi ne wallahi, ba lissafi ne mai kyau ba. A gyara, a gyara, a gyara. Yawa, sace-sace ba daidai ba ne. Ka sani yadda sata take kafin zanga-zanga haramun, haka lokacin zanga-zanga sata haramun ne. Yawa, sata haramun ne. Barayi sun sace kuɗin ƙasa, sun samu a bala'i, kai kuma ka zama ɓarawo a ranar zanga-zanga. Kai ma ka sace kayan kamfani na talakawa, ka sace kayan sakatariya na talakawa, ka ƙona sakatariyarka da hakkinka a ciki ka ƙona. Me ci gaba a ciki? Me ci gaba a ciki? Kai malam, Allah ya sawake wannan ƙasa ta mu malam. Wallahi al'umman mu suna bukatan a tarbiyyanta da su, su san mene, wai wane ne su tukunna. Ya kamata mu san wai wane ne mu ma tukun. Yawa, wane ne mu ma tukunna? Allah ya sawake. Allah ka daura mu akan daidai. Da haka ya kamata shugabanni a duba wannan al'amari, a duba, a duba, a dawo da wannan subsidin, a dawo da shi, a dawo da shi, a dawo da shi, a zauna lafiya. Yadda Kenya ta dawo da nata aka zauna lafiya, ku dawo da shi a zauna lafiya. Shine democracy. Yawa, diktatoriya ne mu ce muna son abu ka ce ba za ka yi ba. Yawa, diktatoriya ne wannan, wannan ba demokradiya ba ne. Allah ya sa mu gane. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Su kuma 'yan ƙasa matasa, a zo a kama ka idanu ya raina fata. Kaga jiya ina kallon wata jarida, sun cire sanarwa, shugaban jakadancin Rusiya ya fitar da magana ƙarƙashin yawun Putin akan cewa su ba su yi umarni wa 'yan Najeriya ba akan su dinga daga mene, tutocin ƙasar Russia ba a cikin ƙasa ba. Kazalika sun barranta da wannan, ba su da hannu akai kuma ba su saka ba. Kuma ba sa, doka ce ta ƙasar Rasha ba ta saka baki akan siyasan cikin wata ƙasa. Wannan shugaban jakadancin Russia jiya ya fitar da wannan Jiya ya fita da wannan saƙon. To idan kuka lura matasa, a jiya an zauna, shugaban hafsan hafsoshi na Nigeria da IG na ƙasa sun fitar da sako na cewa cin amanar ƙasa ce, saba wa dokar ƙasa ce ka dinga daga tutan wata ƙasa a cikin ƙasar, a cikin mene, a cikin ƙasa, alhalin ƙasar tana wani irin yanayi na ɗagogwar ko a yanzu. Da haka za a ɗauki doka mai zafi, kuma shugaban ƙasa ya ba su umarni. To ka iya wa kanka idan ka shiga hannu ƙarƙashin wannan, karka ce kaddara ne, karka ce kaddara ne, kai ka kaddara wa kanka mummunar kaddara. Ku daina daga wannan tuta. In aka kama ka, kaga kai ka saya da kuɗinka. Tunda kun daga, sun ga saƙon, kuma ga abinda ambasadan su ya faɗa a Najeriya, ya ce ba su da hannu akan wannan, kuma ba za su saka baki akan wannan maganar ba. To me amfanin ɗagawa yanzu? Sun riga sun faɗi matsayarsu, sun faɗi matsayarsu yanzu. Tunda sun faɗi matsayarsu, babu amfanin ka je ka kana ɗaga tutar Rasha, a zo a kama ka, ka wahala, ka wahalar da iyayenka, ka wahalar da ƴan uwanka, ka shiga haula'i. To ni abinda ba ni da fahimtarsa kenan akan matasan mu a ƙasar nan. Abu ne wanda ka san idan ka yi shi hanyar ba za ta bulle da kai ba, kuma ka je ka rantse da Allah sai ka yi. Ta ina za ka samu mafita akan wannan? Ina za ka samu mafita akan wannan? So don haka matasa, ko a jiya wasu a garin nan sun fara wannan daga wannan tuta. To yana ba ku shawari matasa a jihar Bauchi, in za ku fita zanga-zangan ku na lumana a yau, ku kiyayi daga tutan ƙasar Rasha. Dan Rasha ta fito ta gwada matsayinta, ba ta da alaka da wannan, kuma ta janye, kuma ta ce ba za ta saka baki ba. Duk yadda kuka kai da daga tutan ku, ba za ta saka baki a ciki ba. Ambasadan su ya fito ya faɗi wannan maganar ajiya. To saboda haka ku janye wannan abun, a bi wata hanya ta daban, a bi wata hanya ta daban. Matukar gwamnati, matuƙar demokuraɗiyya ta ba mu damar mu fito mu yi zanga-zangar lumana, mu bi mu yi, mu koma gida lafiya. In babu, mu je mu nemi abincin mu, mu dawo. In muka dawo, an ce ayi zanga-zangar lumana, mu je mu yi zanga-zangar lumana mu dawo. Banda sace-sace, banda fashe-fashe, banda kone-kone, banda kashe-kashe, banda daga tuta na wata ƙasa a cikin al'amarin.